الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi Suratul Jumu'a. Suratul Jumu'a ya ba mu hashiya. Sumiyat hadhihi sura bi suratul Jumu'ati. An kira wannan sura da suna Aljumu'a liwuqu'i lafzil jumu'ati fiha, saboda aukuwar lafazin juma'a a cikinta. Fi qawlihi ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ma'abuta imani, duk lokacin da aka yi kira ga sallah min yawmil jumu'ati, ranar juma'a, musamman ma dai wancan kiran, yayin da duk aka kira kira na fara huɗuba, fas'au, maza a bar dukkan komai a ɗunguma zuwa ga ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, da ji zuwa ne a ji wanne saƙo liman ke ɗauke da shi a yau. A je a saurari huɗuba, nasihan da zai yi, faɗakarwa da zai yi, a jita. Wazarul bai, yan kasuwa a bas saye da sayarwa. Babu saye, babu sayarwa. Lokacin duk wani ciniki da aka yi, wannan ciniki ɓatacce ne, lalle sai an warware shi, sai an mayar da kaya, an karɓi kuɗin. Zalikum khairul lakum, wannan haka fa shine alheri a gare ku. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani, kuna sani. To nan mahallu shahid yawmul jumu'a.
Wa waradat tasmiyatuha fi asrin nabi.
Sallallahu alaihi
Sunanta ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka. Wa dhalika fima akhrajahu al-Bukhari. Cikin hadisin Bukhari, hadisi na 4897. Min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Amin.
قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وترى منا زونين نمورين النبي. فأنزلت عليه فأنزلت عليه سورة الجمعة. Aka saukar masa da surar Juma'a. Wannan dai shine asalin sunan Juma'a, surar Juma'a. To sai mu koma ciki. Malam na cewa hiya ida ashara aya. Ita dai wannan aya sura na da ayoyi 11. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanu anna al'amala bima anzala Allah yu'li darajatan nasi wa tarka al'amali bihi yudhilluhum wa yukallifuhum mashaqqa fawqa al'ada bila fa'ida. Abinda take nuna mana, take koyarwa, bayanin lalle yin aiki da abun da Allah ya saukar, aiki da ilimi, ilimin abun da Allah ya saukar, yu'li yana ɗaukaka darajatan nasi, martaban mutane musulmai. Aiki da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah da abun da suke ina ɗaukaka darajan al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ya ishe ka tarihi da su waye Larabawa, ko a lissafi ba sa cikin duniya, lissafin duniya ana maganan mutane a duniya ba a sa Larabawa. Amma lokacin da Alƙur'ani ya zo, suka karɓi Alƙur'ani suka yi aiki da shi, sai da Allah ya mallaka musu duniya. Ko da ba a shiga musulunci ba, to dole ana ƙarƙashin su. Ko ba za ka yi addini ba, dole ka sallama raga maka ƙarƙashin su. Ƙur'ani ya ba su wannan. He isa ai maƙiya Allah ba abin da suka yi irin su raba mutane da Alƙur'ani. Gashi shi Alƙur'ani kullu la ya tajassa.
Mm.
Duka ne za a yi aiki da shi, bai ɓaɓɓalluwa ka ɓantari inda ya ma daɗi. A irin abin nan ka ji na wannan, ka ji na wannan, ka haɗa, ka zaɓi mai kyau. Ba ƙur'ani ba, ba ƙur'ani duka mai kyau ne. Kana gauraya shi ka ɓata. Yasa aka ce ai ko a aljanna ana koran man baddala wa gayyara.
Mm.
A aljanna in an je shan ruwan Kausar za a kori duk wanda suka baddala ko suka cakuɗa. Ayoyinsa da dama, la talbisul haqqa bil batil. In kana yin musulunci ka zo a yi musulunci da kai, in ku ba ka yi ka bari ya fi ma, don baka da komai a wurin Allah. Dukkansa ake. In ka bar mas'ala ɗaya a musulunci akan baka yadda da ita ba, kai kafiri ne. Saboda haka nan yin aiki da abun da aka saukar ina daga al'umma, tun da girman daga Allah ake, ba daga mutane ba. Ba ƙarfin mutane ne girman nan ba, ba wata ƙasa ce ke ba, Allah ke ba da ita. Inda wata ƙasa ce ke ba da girma, da musulunci bai ɗaga ba, Larabawa da ba su ɗaga ba. Ba yadda za a yi Rome suna kallon su su ɗaga, Farisa suna kallon su su ɗaga. Girma na Allah ne.
Mm.
Al'izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al munafiqina la ya'lamun.
Mm.
Sai su kullum suna ganin a'a, a ɓantare nan, a ɓantare nan, a haɗa, kada a bar mu a baya. Hai ku gashi na an bakko a baya. Hanyar ma ta ɓace maku. Hanyar samun duniyar ma ta ɓata, ba lahiran ba tukuna. An ɓalɓalce. Saboda haka nan sura tana mana wannan bayani. Allah ta'ala ya taimake mu kar ta zama hujja a kanmu, ta zama hujjar mu da za mu nuna a gaban Allah.
Mm.
Annal amala bima anzalallahu yu'li darajatan nasi. Wa tarkal amali, barin yin aiki bihi, ai da abunda Allah sa, yudhilluhum, yana kaskanta mutane. Wannan eh? Sadaqallahu alazim. Wallahi sadaqallahu alazim. Yau dai ka duba waƙin rayuwar jama'a, rayuwar al'umma yau a duniya ta musulunci. A anguwa, a gida, a rayuwa, gidaje, me ko ina abu ya haɗu ya jagwalgwale. Wa yukallifuhum mashaqqa fawqa al'ada. Kuma yin aiki ba da abun da Allah ya saukar ɗin, barin abun da aiki da abun da Allah ya saukar yakan ɗora mutane wuya. Mashaqqa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ɗora musu mashaqqa. Mashaqqa fawqa al'ada. Mashaqqa ma sama da al'ada, sama da ma yadda aka san wuya ta duniya, to zai zama mashakkan sama da duk inda ake tsammani. Kuma sannan gashi a zo a gama bila fa'ida. Bila fa'ida. A wuni kurum-kurum, a kwana kusan kurum-kurum, kuma a tashi da ƙarshenta da rana na nema abun da za a ce ma babu, ya gagara. An nema, an nema, an nema, amma wannan bai isa mutane wa'azi a gare su ba. Bai ishe mu wa'azi ba. Waƙin rayuwa kaɗai in ka kalla za ka ga haka. To kuma in ka dubi tarihin musulunci, ka dubi yadda al'ummar musulmai suka zama, wai a ce an kai martaban da in an ba mutum abu bai karɓa, sai dai ya karɓa don girmama kama ba dai na so ba. Gwamna ke huɗu ba yake mun yi talauci, mun sha wahala a zamanin annabi, gashi Allah ya ba mu arziki, yanzu ba mu san inda za mu zuba su. Ɗaki na yi wa zinari, ɗakin bai da ƙofa.
Mm.
Zinari zinari, ɗakin bai da ƙofa, bai da ƙofa. Kai kasan da zinari ya fi naira. A gidan gwamna duk jama'an da suke zuwa ƙasa ƙasa, duk menene da ake zuwa, 'yan gari da talakawa da menene, kuma yana faɗi a masallacin juma'a ga ɗakin nan ba ƙofa, wanda zai iya ɗiba je ɗiba. Ni in zan fita bayi ina kulle,
Wai.
sai na kulle. A haka ina bayin na fita na kulle, wani yiki cikin jama'a ya buɗe ya shiga ɗibo ne. Ga jama'a zaune, bai ji tsoron Allah ba, bai ji tsoron kaza ba, kawai suka yi kiɗin wurin. Shabuwa sai hankali. Sau da haka nan wannan za a yi ta aiki mashakka fauqa al'ada bila fa'ida. Wannan shine maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kanshi.
Amin.
Ibara irin wannan ibara mai haddace ya haddace. Malam ya ce a farkon sura, suratul Jumu'a, bayanu anna al'amala bima anzala Allah yu'li darajatan nas wa taraka al'amali bihi yudhillu wa yudhilluhum wa yukallifuhum mashaqqa fawqa al'adati bila fa'ida.
Mm.
A ɗauki kalmomin a dinga koyon li'irabi da su, a dinga koyon me da zai zama jiki. Nan magana sai tsaya an sa cikakken wurin tsayawa. Shi mai ta'aliki ya yi buɗe baka zai sa nashi. Ice ba da ati suratul karima, sura mai albarka ta fara bitanzihillahi wa tamjidihi, ta fara da tsarkake Allah da girmama Allah, inda ta fara yusabbihu lillahi
Mm.
wa wasfihi bi sifatil kamali, da siffata Allah da siffofi na kamala.
Nan bayan ta gama magana akan Allah sai ta ɗora thumma tanawalati suratul karimatu bi'ithatan khatamil rusuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sura sai ta sura mai albarka sai ta taɓo aiko cikamakin manzannin Allah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan abu na uku, wa bayyana annahu rahma, cewar annabi jinƙai ne, manzo ne na rahama ga halitta gaba ɗaya. Mubalaga, annabi rahama ne har ga dabbobi. Tunda sai da aka yi, sai da izo da dokar idan kana da dabbobi, ko ka ciyar da su, ko ka sayar da su, ko ka bayar da su, in ku ba haka ba hukuma ta karɓe. Dabba ka in ka ɗoro mata kaya, jami'an gwamnatin manzo Allah za su tsayar da kai, ce kana ya yawa, a rage. In aka ga za ka kama dabba ka kai ta wurin yanka, ka ebo awaki wannan kan wannan, wannan kan wannan a baro, ka ɗora su, ka ɗore da igiya, ta ƙasa tana wuyuwo, ta sama tana menene, ka tura ka kai kwata a je a yanka, za a tsayar da kai, za a kama ka. Don za ka yanka ta, ba za ka cutar da ita ba. Saniya ta kasa tafiya, a nemi ƙarfe a caka mata, ko kuma a juya bindin a karya shi, dole ta yi zallo. Wannan ta'azib yanka ta aka ce a yi. Fa idza qataltum fa ahsinul qitlata. Saboda jinƙayin al'umma da abubuwan da Allah kawai ya san su. Ka duba har arna aka cire zaka, aka ce a cikin kashi takwas akwai kashi guda da za a ɗauka a ba talakawan Allah. Annabi manzon rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san kuwa inda annabi Nana, inda mabiya manzon Allah Nana, a sai dai a yi asibiti an nasu zo su ci arziki, ba musulmai ne za su dinga zuwa asibitin annaba. Me za mu yi da kuɗin? Musulmi kai biya, kai musulmi ne. Amma arna in akwai biya, in babu sha magani tafi. Ina muka kwatanta mu nuna wa duniya manzonmu na rahama ne. Idan ka samu ka tsinci kuɗi, ka nemi mai su. Ka duba hadda safe wani ɗan uwanmu na sai da kawo wata hikaya, ana Nana wata hikaya. Wani ne ya sayo gwanjo, ya ɗauki gwanjo ya ba wa wani ya sayar. Da ya je sayarwa sai ya ga kuɗi, sai ya sayar da kuɗin, sannan ya sayar da gwanjon kuɗin ya sai mashin, ya yi menene masu yawa. Shi kenan sai ainihin shi asalin mai gwanjon tura shi zo ya same shi na ce masa, da Allah ɗan ba ni wani abu. Sai ce to shi kenan. Sai aka je aka zuga shi, aka ce ina ai ma wanda ka ba shi ɗin nan bai halatta ba. Har 'yan sanda suka je aka zo aka kama su. Ina musulunci? Wanda maganar nan ta yi kama da masu fili, masu fuloti.
Mm.
Na wanda mutum ya sai fuloti, yana haƙan fandisho, sai ga kuɗi, ya ebo kuɗi, ce ga kuɗinka, fuloti na saya ba kuɗi ba, ba zinari ba. Ya ce a'a, na sayar maka da fuloti da kuɗi naka ne, Allah ibaka. Ya ce a'a, ni ban yadda ba wallahi, ni fuloti na saya, ungo kayanka. Ya ce ba zan karɓa ba, na sayar maka da fuloti da kuɗin da abin da ke ciki. Ya sa in yi karɓi wannan, ai na yi zalunci. Sai kotu. Aka samu alƙali haziki. Yaya aka yi wannan idonsa ya yi ja sai dai a mutu ba zai karɓa ba. Wannan idonsa ya yi ja sai dai a mutu sai an karɓa. Ba inda zai je da wannan kuɗi. Gwamnati kuma ba azzaluma ce balata ce ku kawo su nan, Allah ya muku albarka. Adalci take nema, ba kuɗin mutane take nema ba, tana so ta yi musu adalci ne, ta tsare musu rayuwa, ta tsare musu dukiya. Ya za ta karɓa ita? Ba ta ba su ba ta karɓa. Haka yake ke kaka. Alƙalin haziki zai ce to yanzu kai Kana da mace? Eh. Kana da ɗa? Ce ina da ɗa namiji. Kai kuma ba ce ni ina da mace ne, ina da wata yarinya. Ce to shikenan, a haɗa su a yi musu aure. Wannan kuɗin su ci gaba da ɗora rayuwarsu da su. Duk kuna da haƙƙi. Haka yi warware shari'a. Yaushe za ka zauna ce a masallaci ka yadda hansa da wani ya ɗauka? Me zai je can? Wannan tsari sai na Allah. Za ku ce to mu yanzu ya aka yi haka, ya muka tsinci kan maka. Malamin ba Allah ba tauhidi, kuma zukatan mu ba su da kyau. La'alla cin haram ya janyo zukatan suka mutu kwata-kwata, ba sa tsoro, ba sa samun firgici, ba sa samun mutumin da yake rawa a gaban gawa. Mutum a mutu a ce maka ebo min abinci ka kama, maimakon ka tausaya masa an mutu, a ka zo ka zauna a ƙofar gidan a zubo min abinci. Na sha tafiya daga nesa. Ina tausayi, ina rahama. A yi ma mutu aka ci bashi. Saboda kana suna ta yi mana bayani, Annabi Muhammadu manzo ne na rahama, ba an zo manzo ne na azaba ba, ba manzo ne mai mulki ba, ba manzo ne mai neman ku bashi kuɗi ba. Hasali a takensa la as'alukum alaihi ajra.
Mm.
Bai da buƙatar albashi, bai da buƙatar kuɗin Laraba sa semester na mai duk baya so, duk abin da ke koya mutane kyauta. Banda nan ma yana ma ya taimaka masa da abin da ke hannun shi. An qada Allahu bihi al-arab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsamo Larabawa ta dalilin annabi, ya daga su min zalami shirki wad dalali hadda faqaru, daga ainihin duhunan shirka da duhunan kafirci da bata.
Mm.
Sura thumma tahaddathat sura, sannan sura ta ba da labari anil yahud wan harafihim, da ainihin karkacewansu. Yahudu juzurul bala,
Mm.
kamar yadda wani littafi yana ce Yahudawa su ne tushen masifar duniya kam. Duk inda masifa take, in ka bibiya sai ka samu da hannun Yahudu a ciki. Tujjarul harbi, tujjarul fasadi, wani hirafu an shari'atillahi, suka bar shari'ar Allah, ya aka Allah ya kankanta su. Don kaga suna da jirage, don kaga suna da a kaskance suke, a wulakance suke, a tozarce suke. Wayo suka yi, ba don wannan wayon ba da yanzu Yahuda ba san inda suke ba. Wayonsu da sai gaba da suka batar da duniya. Saboda batacce bai iya gyara ba, bai iya kawar da batacce, batacce bai gyara batacce. Yi isa suka raba mutane sun san ce idan a da aka ce ai manzo ya ba da labari za ku taruwa nan, za a fasa kwanan wurin, za a kakkashe ku, hadisi daga gare shi ya inganta. Yi suka ce gaskiya ne, amma ba wa'annan musulman ba. Suna shan giya, suna zina, suna cin naman mutane, suna sata, suna karɓan cin hanci, sukan ci amana, sukan yi kaza. Wannan ba za su iya yakan mu ba. Wanda za su yaƙe mu, wanda ba sa cin amana, wanda suke wankan janaba, wanda ba sa zina, wanda ba sa kaza, wannan kuma gama da su. Yi gidaje abun kuma muna nan akan idansu, ba za su sake haɗuwa ba sai an fasa su. Shi ne kaɗai tsugunan da su inda za a kama Alƙur'ani da sunan manzo Allah, daga nan za su rasa inda za su saka su. Tunda aiki za a yi, ba wai da baki ne kama Ƙur'ani ba, aiki ne. A girmama addinin Allah haƙƙa ƙadarihi, a bawa Ƙur'ani haƙƙinsa haƙƙa ƙadarihi. Wa tashbihuhum bil himari, da kamanta su da jakuna. Mutumin da yi ilimi baya aiki da iliminsa, da me kama?
Na'am.
Jaki.
A wani wurin Allah ya siffata shi da me? Da kare. Kalkal. In tahmil alaihi yalhas aw in tatruku ma yalhas. Haka wanda yake da ilimi ya karanta ya gama, amma zai zace ce ba wanda ya sace shi kenan zauna. Lagarwa annaka kalbun wa annaka himar. Alladhi yahmilu ala dhahri al-kutub. Kutuba wanda yake ɗauke da littattafai a bayansa. Annafi'a ga alqur'ani ga sunnan manzon Allah, amma iyakacinta a baki. In kai hulɗa da mutum zaka hulɗa ba kyau. Walakinahu la yafhamu minha shay'a. Fahama amal la fahama lugha. Zai karanta ma, zai ce ga abin da ake nufi da shi, zai ma bayani ga abin da ake nufi da shi, amma a rayuwar shi babu alqur'ani, babu ma'ana. Thumma zakarat talaba mubahalati al-yahudi, sannan aka nemi a yi mubahala da Yahudawa. In dai gaskiya ko na Allah ne, to ku fata mutuwa. Suka kasa. Wanda mutuwa ka roƙi Allah za ka mutu, ba ka roƙi Allah ba za ka mutu. To amma in dai ku gaskiya ne, ku ne na Allah, ku ne musulmai, sauran duniya ba musulmai ne ba, sauran duniya duka shanunku ne, raƙumanku ne, dawakinku ne, nasu ne, haka ne, ai ku na Allah ne, ba za ku sadu da Allah ba sai ku mutu. To ku ce ku roƙi Allah ya kashe ku. Hai ba su iya yi ba. In kanu ainihin auliya alillahi, in suna Allah ne, bi tamannil maut, shine mubahala. Wa khatamat as-sura, sura ta karkare bil hathi ala ada'i salatil juma'a, da bayan da sallar juma'a, wa ijabi sa'i, da wajabtar da ainihin tafiya laha limujarradin nida, da zarar an kira. Wa abahati sa'aya, ta halartar da tafiya, wa kasabar riska aqiban intihai sala. Idan an yi sallah an gama, ba laifi ana iya tafiya sana'a. Da dai a ce misalin in an yi sallah, kamar misalin yanzu yadda mata suka ɗauka, na ga akwai wata sara da mata suka ɗauka, gaskiya sai mun yi maganinta kafin mu mutu. In ku ba haka ba za mu bar suna. Ni da abin da ɗauka ranar juma'a ne su zo ɗakin Allah su more, su yi tasbihi, su bauta Allah. Au sai suka nemi su mai da shi buki. Zahirin na sama da shekara guda ɗaya ban gano sa ba. Rana ne na walwala, rana ne na murna. Eh, gaskiya ma yi murna, wallahi ma yi murna, wannan ya dace kai murna. Eh, ku tayi masallaci abin ku ya au ashe ba haka ne ba. Masha Allah. Suna ga wa'anda addini ma bai dame su ba. Duk ran juma'a za ka sani ko bayan la'asar ɗin na suna masallaci. Me ke faruwa ne? Me ke ne ce? Au wani buki aka buɗe. To kasuwarsa ko za ta mutu. Muna fata Allah ya kashe ta ta hannunmu.
Amin. Amin.
Ba zai yiwu ba masallaci ba wurin buki ne ba. Masallaci wuri ne na bautan Allah, masallaci wuri ne na kukan zunubai, masallaci wuri ne na kukan an rasa inda za sa, ba wuri ne na murna, wurin ɗaukan hoto ba ne ba, ba wuri ne na cin abinci ba. Shi za ka ne masallaci a ran juma'a za a dafa kaza, za a dafa kaza, za a dafa ce kai sallah ko ake yi ibada ce wannan. In ma kin dafa zauna a gida ki ci kayanki, Allah ba shi daga nan ki fito ki zo dai mu ibada kawai aka ce a zuwa yi. Saboda ai wannan ibada muka hana idan mu bacci, saboda wannan ibada ai ba mu samu dukiya a zuwa gina ɗakin Allah, muke bari ruwa i doke mu, wani ya mura, wani ji ciwo, wani menene, saboda za a bauta Allah mu samu lada. Amma wannan abun da ke Allah ba zai rubuta mana lada cikin sa. Mu ma mun sani. Tunda ba karatu ne ba, a ce mutum ya zo ɗakin Allah bai san shiga cikin ɗakin Allah ya kuma waje zauna. In kuma ka zauna cikin ɗakin Allah, wannan fita da gudu, wannan ya fita da gudu, wannan ya ɗana langanan, wannan ya kaɗa ya kafa ƙwallo, wannan ya kafa kaza. Kai. Kalla.
Wannan shine abin da malamai ce ya ɗebo shi unzur a tafsirul munir da wa'annan sha da safawatut tafasir da asma'us suwaril qur'an zuwa dai da lambobin su. Na
Ban gane nan ba.
ina.
ثم ذكرت طلب مبارك.
Thumma
ذكرت طلب مبارك.
talab ta ambato yadda an nemi Yahuda su yi mubahala. Mubahala ba ita ce wanda Ibn al-Qayyim yi da sufaye ba. Ita ce wanda annabi yayi da Yahuda a cikin sautu Ali Imran ba. To wannan ma irin ta ce ai ta cewar in gaskiya ne ko na Allah, su da su ne na Allah, duk abin da kuke kuna Allah da kanku ne, su za su ji Allah. To in gaskiya ne ko na Allah ne, to ku yi roƙi mutuwa. Tunda in kana son abu za ka nemi saduwa da shi. To ka ku ba yadda za ka sadu da Allah sai ka mutu. To sai fatan mutuwa. Ga sura aya ta 1, yusabbihu lillahi yunazzihu ma fis samawati wa ma fil ardi. Abubuwan da ke cikin samai da abubuwan da ke cikin ƙasa, mai motsi da wanda baya motsi, gaba ɗaya suna tasbihi ga Allah. Fi zikiri ma a ainihin fi zikiri ma da aka ce ma fis samawati, ma ɗinnan taglibul lil akthari, rinjayar da mafi yawa ne ligairil aqili. Tunda an duba itatuwa, duwatsu, ƙasa, ramuka, wane ne a haɗa su da halittu, a waina sun ninka yawa. Allah shine al-malik, mai mulki, mai mulki na gaskiya. Duk wanda ke cewa ina da mulki, ba ma mulki na jama'a ba, mallaka ba mai wani abu, duk abin da ka sani kayan Allah ne, komai na Allah ne, na jikinka da wanda ka mallaka, dukiya gaba ɗaya dukiya ta Allah ce. Allah ya damƙa ma ya baka gadinta, dole ka tsare ka yi kaza. In an ce dukiya ta Allah ce, wani ba zai zo ba ya ce maka ba ni, to ni ma na Allah ne, ɗebo ka ba ni. Kace ga alƙur'ani, ina sunan ka yake a ciki? A ina Allah ya ce in baka? Ni dai na san Allah ya ce min a dukiyar nan in shekara ta ƙare zan kasa ta 40, zan ɗauki wannan kashi ɗaya in raba shi tsakanin mutane 8. In akwai hukuma in ɗaukan ba hukuma ita ta sai da ce ga ta wannan dukiya haƙƙi ne na Allah. Sauran 39 in riƙe a hannuna. Shi wannan abin da ke hannuna ni karan kaina amin iyaka wanda zan ci da ni da iyalaina. Kulu washrabu wala tusrifu. Ka'ida ce. Ɗinki ma za mu yi, ba za mu yi almubazzaranci ba. Gida ma za mu yi, ba za mu yi almubazzaranci ba. Abinda zan hau na biyan bukatuna ba zan yi almubazzaranci ba. Ba zai yi ba a ce maka wai saboda kana da kuɗi ka sayo motoci daban-daban a samu ya'ya, wannan ya ɗauka je maka ta da kwalabati, wannan ma ya ɗauki wannan je maka ta rana ɗaya, wani ɓata mota kaza a ta dariya ana ce eh abinda na hara ka sata, kakkai sata, amma kaya ne kai abin da kake so. Wannan almubazzari kake, kuma za ka haɗu da Allah. Malamai na cewa za ka gano mutum, za ka fahimci mutum bai da komai, kowa bai mallake da komai, wanda ya fi wayo a cikin halittu wanda aka sani dan adam. To yana zuwa duniya, ran da zai zo duniya tsirara, har Bahaushe na kwatanta tsire ce aihuwar uwarsa. To zai tafi lahira, ran da zai tafi lahira tsirara shi ma aihuwar uwarsa. Sai an taimaka masa yadda yana zuwa ba za a bar shi tsirara ba, za a tallabe shi a tare shi da 'yan kayayyaki. To in ya mutu ba komai ya fita, ana zare ran gaba ɗaya dukiyarsa ta kuma hannun Allah. Allah ji kan masu ilimi. Da Allah ka da mana da albarkarsu.
Amin. Amin.
Ainihin wata tana cikin tuka tuwo aka ce mijinta ya mutu, ta tsaya ta kwashe garin, ta ce tuwon nan haƙƙin wani ya shiga ciki. Da dai za mu iya cin sa mu kaɗai, amma yanzu haƙoƙin jama'a sun shiga ciki. Tunda akwai wanda bai cin tuwon gidan nan yana da gado a gidan nan.
A yanzu tuwon nan ya fita, garin nan da ke hannunmu ya fita hannunmu. Tuwon nan sai da ya masa kuɗi. Saboda menene? A cikin masu gado akwai ɗan ciki, akwai wanda baya wurin, akwai wanda ba dole ci tuwon gidan nan ba. Sannan kuma in an tashi cin tuwon gidan nan yanzu ba za mu ci daidai da daidai ba, wani zai fi ci da yawa. To ko gado an riga an raba. ‘Ya'ya lizzakar bisil haddal unsayni. Kaga ba zai ba a ce a ba namiji mara biyu, a ba mace mara ɗaya, kaga wannan zai ba da matsala. Don haka nan kawai gaba ɗaya tuwa ya masa kuɗi, domin a danka kowa hakkinsa. Kawai ta dakata ta kaɓe hannunta. Ba wacce in ɗanta ya mutu ba za ta tara dukiyar gaba ɗaya, ta ɗauki wannan ta ba wannan, ta ɗauki wannan ta ba wannan. Uban ma ba ta tuntuɓar shi ko yatta. Don ma'ana dai magana, ina magana mulku ne, kamar yadda Bakar Aljazairi fassara shi, cewar mutum ya zo duniya, ran da zai zo duniya babu komai, zai tafi lahira, ran da zai je lahira bai da komai. Taimakonsa za a yi daga cikin dukiyarsa, a sama masa lufafa, sannan a cire an yadda a ɗebi abun da za a haƙa masa rami, sannan a ɗebi abun da za a ɗora shi a kai shi kabari a cikin dukiyar wannan, an yadda. Daga nan shuru kawai sai dai bashi. Allahumma illa in ya rubuta wasiyya. Ya riga ya tsara rayuwarsa ce idan na mutu dukiyata, misali ne kawai, a kasa ta gida uku ko 10 ma, kashi ɗaya ga abin da nake so a yi min da shi, sauran kuma gada biyu ne naku. To Allah ya ce a yi masa haka da dukiyarsa. Allah ya yarda ya karɓa, zai ba shi ladanta. Amma ba haka bai da komai. Yanzu dukiya ta koma hannun magada. In sun yi aikin alheri aljihunsu za a zuba, in sun yi aikin abin tsiya za a tuntuɓe shi, shi ne tushe. Allah al-Quddus, farkakakke, al-munazzahu amma la yaliqu bihi, ya tsarkaka da abubuwan da ba su dace da shi ba. Allah al-Azizi, buwayayye, ainihin babu abunda ba zai yi shi ban yi shi zai yi shi. Al-hakimu, mai hikima, fi mulkihi wa san'i. Aya ta biyu, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shi ya aiko wani manzo, irin wani manzo mai girma a cikin ummiyawa. Su kabilar su inda suka taso ba su fai rubutu da karatu ba, ƙilla ne masu karatu da rubutu a cikinsu, sai hadda. Hadda kam Allah ya ba su hadda ta fitan hankali. Al'arab wal ummi alladhi la yaktubu wa la yaqra'u kitaban wa la ya'rifuna shay'an min al-huda, ba su san komai ba daga shari'a. To annan aka cikin su ne, minhum aka zaɓi wannan manzon. Shi manzon ma bai karantawa, bai rubutawa, bai karanta abin da ya rubuta. Ai min jumlatihim wa min nasabihim. Kaga masu ce manzon Allah ba mutum ba ne ba. Eh, manzon Allah yana nan kafin lokaci kaza, ya zauna a wuri kaza, masu kissoshin nan da ake da ba da shekararsa kaza yana bauta kafin a halicci sama ma da ƙasa, kafin ya yi alarshi duk ina nan ya yi bauta kaza, ya yi bauta kaza. Wannan nasu ne sun karyata alƙur'ani. Wal qur'ani ya nuna mana minhum, daga cikinsu, kuma an san ran da aka haife shi, har an riƙe ranar, an san inda ya girma, an san gwagwarmaya da hau, an san inda ya mutu, an san inda kabarinsa yake. Wa ummiyan mithluhum, ummi ne irinsu. Wadhalika a ainihin ummi mithluhum, wadhalika aqrabu ila sidqihi. Wannan zai fi kusanto da gaskata shi fi ma ja'a bihi. Tunda irinsu ne galibin ana turo mutane da harshen mutanen wurin, da ɗabi'an waɗannan mutanen wurin, da yaren mutanen wurin.
Wannan manzo huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa. Yana fahimtar da su saƙon da ke cikin ayoyin bayan karantawa. Ba karatun ne ɗai a haddace ba, bal sanin ma'anansa da aiki da shi. Ai alquran wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wato yana koya musu naqadar zati. Suna dudduba abin da ba daidai ba, suna gyara kansu, an koya musu yadda za su tsarkake kansu, yadda za su amfani kansu mina shirki. Ya tsarkake kansu daga shirka. Wa yahmiluhum ala ma yusiruna bihi azkiya. Annabi na ɗora su kan ma abubuwan da yasiruna azkiya bihi. A ce kana karatun Alƙur'ani ka zama dolo, ai akwai magana. Ala hakika akwai abin da ya same ka. In ma dai cin haram ya janyo wa in ma kallon haram. Amma mai karatun Ƙur'ani Allah na sa masa wani haske, yana hango abin da za a yi shekaru. Bai gansu ba, amma in yi hasashe haka ce ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Yau ga in kana karanta littattafan magabata sai ka dinga ce wannan ai da mu yake. In ba ka riga ka san littafin nan da gaske ba a nan aka rubuta shi, kawai ka ga abin da mutane suke aikata ne, ka je ka tattara abubuwan da suke aikata ka rubuta. Cewa me littafin bai zo Najeriya ba. Ma yasiruna bihi azkiya, abun da zama in dai kana karatun Qur'ani da zuciya ɗaya, kana fahimtar me ke ciki, kana tunanin ɗabbaka shi, ba ka ɗabbaka al'adanka ba, ka ɗabbaka wani buri da ke cikin zuciyarka ba, wani hikiru da ke cikin zuciya, dole Qur'ani zai jijjiga ka, zai mai da kai mutum. Kamar zuciyarka matacciya ce, menene da zikira liman kana lahu qalbu lakin hayy. Wanda ke da zuciya matacciya, zuciya irin ta kafirai, zuciya irin ta maguzawa, malam baka ya gyara shi. Zuciya irin ta munafukai, sai dai kawai a yi ta tafiya. Ma yasiruna bihi azkiya min haythul aqaidi, ta ɓangaren aƙidodi. Manzon nan yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafin, abubuwan da ke cikinsa, wal hikima, ai ma fihi min al-ahkam, abun da ke cikinsa na hukunce hukunce, musamman sunnan manzon Allah. Wa in kanu min qablu, duk da sun kasance kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lafi dalalin mubini, suna cikin bata bayyananne. In din nake ce mukhaffafa, ma'ana sunan an cire, wa innahum ne. Wa innahum kanu ainihin min qablu, yani min qabli maji'i Muhammad, lafi dalalin mubin. Ay bayyane akwai na harko irin wannan aya akwai ta. Qala Allah ta'ala: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ali Imran. Tabbasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi kyauta, yayi baiwa akan mu'minai. Zaɓi ne na Allah mutum ya tsinci kansa cikin mabiya Annabi Muhammad. Iz ba'atha fihim rasulan, domin ba'atha rasulan fihim, ya turo manzo cikinsu, ba daga wani wuri aka naɗo shi ba. Min anfusihim yatlu alai, wannan daga kawunan su, kaga ba aljani ba ne ba manzon Allah, ba mala'ika ba ne ba manzon Allah, kuma ba Allah ba ne ba shi. Min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. Ina ga wannan ko yana nuna wani abu, abin da ke nuna mana al'umman musulmai duk inda suke dole su lizanci makaranta.
Karatu ake ba karatun shekara 6 ba, karatun shekara 4, karatun shekara 2, karatun akai bango a dawo. A'a, karatu ne na Imam Ahmad minal mahadi ila Allah. Tunda ba zai kare ba. Ina ga kowane Raddul Azhan mun yi sauka, ina ga ya kai 5 ko sama da haka a wurare daban-daban. Amma gani muke shiga shattun kadangare muka yi, yanzu za mu koma mu ɗauko daga asali. Shi wancan bai isa ba, za ka ji zaƙinsa nan da ka ji zaƙinsa ka ce kai na baya bai kai zaƙin wannan ba, na wancan baya bai kai zaƙin wannan ba. Akwai zaƙin, mun baro zaƙi da yawa, mu koma baya.
Karin wa akharin shi ne ban ji shi ba ne.
Wanne?
Wa akharin wani afa ko ba
Ai ba zo shi ba, iya da ka yi bacci. Ana cikin nahawu, kai kana cikin tudu, kana cikin baro. Mana bai a nahawu can ake.
Na'am.
Min anfusihim yatlu alaihim ayati. Tilawa din ne muke magana, yana karanta musu. Kaga nan za su iya karantawa, amma karatunsa na bayani. Bayan ya haddatar da su, yana zo yana ɗaukar kowanne ga bayaninsa, wannan ga bayaninsa, wannan ga abin da ake kansa. Manzon Allah da ya ce aka ce masa bari Qur'ani na zuwa, jibge shi, bayanin zai zo.
Na'am.
Za mu kawo maka bayanin filla filla filla. Ba ka iya sanin Qur'ani ka ce bari kaban yadda yara za su ce karanta na ka karanta balaga ko ina za ka karanta, sai ba Qur'ani ba. Sai dai karanta inda za ka karanta. Wannan ma in ka ruɗi jahilai sai mu ce maka koma duniya. Yanzu duk turancin ka kana iya karanta constitution ka gano abin da ke ciki. Digiri ba digiri ba, doctorate digiri, in kana da doctorate digiri, constitution sai dai ka dinga juya shi, sai dai ka dinga juya shi. Turanci ka gane, amma kai kuma kai ma da kanka ba ka zaton abin da ka gane nan shi ake nufi. Tunda suna da hankali, su suna da hankali, su ba za su wani ce ina turancin dai gashi to ai a wajen ƙarshen ta wadda suke nufi ba. Saboda haka nan ba dama ka iya karanta kan Qur'ani ka gane shi da kanka, ka daura ya kawai alaran ma ja baki. Mu ma da ka muke tafsiri, duk abin da ake ciki mu ma mun iya ja baki kawai. A ja baki ka faɗi abin da ka ga dama. Wancan ma an tashi a tashi haka, a tashi ba komai. Mu Abubakar Gumi ya kwana ya nuna mana ainihin duk abin da yake so mu iya daga bakinsa, gashi ya rubuta mana shi, muna bin sa.
Mm. Mm.
Mu kuma yayi mana
Gaskiya.
ya karanta menene har a ce masa ga gyara can malam, ce dai ina ne gyaran ku faɗi. A gyara ce to shikenan, ku yi maza ku gyara yanzu kafin in mutu. To a yanzu ina an wuce shi. Baki da wakil yaro yana cewa ai mun je mun yi wa'azi a wuri kaza da ake cewa ba mu iya yin karatu da ka, mu ma mun je mun yi da ka. Shi da wadarin da kai lalace. Wanda bai san inda aka tara ba san inda za a je ba. Mu ma mun je wuri, mu ma da ake cewa ba a iya wa'azi da ka, to ni ina cikin wanda mun iya muna yi. To ni ta alaran mana muka je ja baki in fassara to ka ba ma duba komai. Rasulan min anfusihim ainihin yatlu alaihim, yana karanta masu ainihin ayatihi wa yuzakkihim. Ai hatta ana cewa da ka karanta da ka burgewa ne, ka iya ka karanta da ka ba ka bawa ido haƙƙin ka kalla. Ka kalla ya fi lada. Akwai wuri da dama Qur'ani ya fi tasiri kana kallon shi da ido. Wanda bai gani na kallon shi da zuciyarsa, kuma shi ma'azuru ma'azuru tun da babu kai da kake da ido, wajibin ka ne ka kalla ka bawa ido haƙƙinsa. Amma ba ka zauna haka da ƙwaƙwalwanka ba. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, yana karanta musu littafin nan dalla dalla, yana sanar da su kwana kwanan da ke cikinsa. Yanzu ka dubi misalin shege dai na karatun Qur'ani, ka ce babu karatu.
Ya ba magana.
Duba wanne ne yau da ya shiga wacce kwana ne ya shiga, ina jin me ne shiga?
جنات عدن التي وعد
A badali. Ko? Badali ne dai kuma ya fara magana badalul kullu da badalul juz'u da badalul min al badal, badalul shay'u min al shay'i, badal kaza. Malam zai bai san yayin da ya ce na jiga bai san yayin da ya magana ba. Aka ajiye tafsirin tukuna. Aka ne aka janyo kan wasu masu cewa kaza, ya buga kan ya kafa kan a ƙasa, sannan ya girgiza ya girgiza ya jefar, sannan ya ɗauko ya ɗora tafsirinsa. Da bai rubuta ba da ka ake ta tayi me zai maimaita? So wa ma ya san yayi ina mutuwa komai ya mutu. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu ainihin min qablu, ko da sun kasance kafin wannan zuwan annabi Muhammad lafi dalalin mubin. Wannan aya ta yi daidai da waccan ɗin can. Ta nawa ne ma ne a can? Ta biyu ko? Wa akharina. Ma'ana tun da can ana cewa menene ya talo alaihim, me yake da suna, wala zai ba sa fil ummina rasulan minhum ko ya talo alaihim aya wa yuzakkihim kaza kaza. Su wa'annan mutanen wanda annabi ya zauna da su, ya ba su training, ya horar da su, sun tambaye shi, ya yi aiki a gabansa ya gani. Wa akharina, sai ga wasu na biyowa baya, so ba su kai su ba. Wa akharina, akwai wasu atafan alal ummiyina can ne, ai al mawjudina, wanda suke a zamanin annabi. Wa akhir minhum wal atiyaini minhum, masu wa lamma yalhaqu bihim, ko da ba su kai su ba, ba su kai wanda suka haɗa zamani da annabi ba. Ina wanda ya ga annabi ba a haɗa shi da wani. Ai fi sabiqati, wajen rigaya ila al-islami wal fadli fil Islami, da daraja a musulunci. Wa hadha an-nafi mustamirrun da'iman wa abadan. لأن الصحابة رضي الله عنهم لا يلحقوا ba cin musu. Wanda ana mudun su ɗaya ya fi dutsen Uhud. Haice kai rabi. Mudun sahabi ɗaya ya fi masallacin nan a cika shi da dola. Yanzu ko aka cika masallacin nan aka rufe ƙofofin nan duk a bankakan ƙofa ɗaya, aka yi daga ƙasa zuwa sama, a cire fankokin nan zuwa ƙofa, ai sai mu ce yanzu duniya a yi faɗa.
Haka.
Tun da kuɗi ke faɗa. Tun da komai muna da shi. To mudu ɗayan sahabi ya fi wannan a wurin Allah. Da ka ba a kai su, ba mai zagin sahabbai sai kafiri.
Na'am.
Ba mai raina sahabi sai kafiri, sai munafiki. Ba wanda zai ce zai yi naƙadin sahabi sai munafiki. La yalhaqu wala yusawihi, ba a daidai da su fi sha'anihim, a harkansu, ainihin fi sha'ani ko fi sha'anihim nan la yalhaquhum, za a ce wala yusawihim ahadun kenan min at-tabi'ina fi sha'anihim. Wani daga tabi'ai wanda suka taso ba su cin musu, wala mimman ba'dahu, nan gaba yayi gaba. To haka ake tafiya, bara ta fi bana, to ko za ka tadda bana sai ta fi baki. A kullum daɗa shiga tsiya ake. Falmanfiyu, abunda aka kore huna gairu mutawakka al-husuli, da aka ce ba za a ci musu ɗin dama ba a sa za a samu irin sabon nan. Wasu imaru lamma, amfani da kalmar lamma ya dullu ala istigraqin nafi, korewan gaba ɗaya ne ya haɗe fil azmanil mustaqbilati, a zamanin da za su zo. Da hashiya wa kada su ila sallallahu alaihi wa sallama, ai an tambayi annabi anil azmani fima akhrajahu al-Bukhari, a hadisin Bukhari, hadisi na 2652, wa Muslim fi sahihihi, Hadisi na 2533. An Abdullah qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyun nasi khair? Wani al'umma ce tafi? Wacce al'umma ce tafi? Wa'inne mutane ne fiyayyu? Kala qarni. Yace mutanen da suka haɗa zamani da ni. Wannan karnu ba shekara ne ba, ce shekara mutanen da ke cikin shekara mutane. Thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo su. Kaga ba su kai su ba. Thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo su. Wa'annan sun ga annabi, sun taimaki annabi. Masu zuwa sun ga wa'anda suka ga annabi. Masu zuwa sun ga wa'anda suka ga wa'anda suka ga annabi. Dan kare daga nan wannan abun da bai zamo addini a wa'annan mutane ba bai zamo addini daga baya. Thumma yaji'u qaum, daga nan wasu mutane za su taso. Tabaduru shahadatu ahadihim yaminahu. Ainihin tabdur shahadatu ahadihim, shaidan ɗayansu na riganyen yaminahu, rantsuwansa. Ma'ana ba sa tsoron yin shaida, ba sa damuwa da Allah su rantse. Yana ce maka wallahi tallahi kaza kaza ne, kaza kaza ne wallahi. Saboda wasan girman Allah. Ko kana da gaskiya ba ka rantsewa sai inda ta zama dole. Wa tabduru yaminuhu, ya rantsuwansa na riganya shahadata shaidarsa. Ma'ana dai kaga mai yawan rantse-rantse, wala ta tsaye kulla hallafi mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin utullin ba'da zalika zani. Yawan rantsuwa wannan ba tsoron Allah ne ba, rashin tsoron Allah ne. Wanda ison Allah baya rantsuwa. Wallahi me yake da suna haka. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi. Bukhari ya fitar da hadisi a ingantaccen hadisin sa, hadisi na 2651. Wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 2535. Malam Hamisu, yan group ɗin nan daga bakin filan nan. Kuna ji? Daga bakin filan nan ku dawo nan. Ai gaba ɗaya ne. Na Muslim a cikin ingantaccen littafinsa, hadisi na 2535. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama inna khairakum qarni. Fiyayyanku zamanina, mutanen da suke cikin zamanina, sahabbai kenan. Thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo su, waɗanda suka ga waɗannan sahabban. Thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su. Mai hananki Qur'ani ne? Wai ya'yan waye ne nan? Sai ku duba ya'yan ku. Kun san ba karatu suka zo yi ba. Na ce muku ‘ya'yan nan naku tun da ba su zuwa, ko da yake ba za a ce muku haka ba, ta dai za a taya ku dai na farko. Duk wanda yake uban waɗannan ‘ya'ya ya kamata ya je gida ya zauna da su.
An kuma su Safiya ne da su Hafsa, to in sani ne. Su Maryam in sani. Hafsa su ne? Saboda dole mu tsaya mu ɗauki mataki. Domin wannan magana da muke ce, idan filolin nan sun san abin da muke, sun san abin da suke yi. Ina ji a waje ma ka je ka samu su. Ana gaya inda kuka shigo. Ka gane su shigo. Ba wanda ya gane su a nan. Saboda domin dole ne mu dinga, in ba mun ɗauki irin wannan matakin ba fa shirme fa za fa mu dinga yi. Inda matan wani a cikin nan ya kamata da ce mutum kai ji nauyi ce wance ce. Mu fa da gaske muke yi, kai ko ba da gaske, wallahi da gaske nake. Ba fa dole ne mutum ya zo masallacin nan ba. Kuma in ka zo dole ne ka nemi ya ake. Ko ƴar waye. Malam Musa kana gani? Ko kai na ka sun koya? Sai ka duba ka gani wai yara. Sun je sun zauna ne a waje, ita sun sa gaba ya shigo da su, ina kallon yanda ya shigo da su. Wannan bai musu ba, sun koma gefe, wata ta koma daga baya can suka yi ɗan guruf haka za su ci gaba da surutu. Na ce su dawo nan, sai ta ɗauko littafi ta buɗe wani littafin daban. Hatta ku waɗanda kuke cikin nan, Raddul Azhani nan na tabbatar bai gagare ku ba. Kuma da dama ku da yan kulliya ne. A ce mutum ya kai ya gama ibtida'i, ai zai iya karanta wannan karatu biyu ake. Za mu karanta karatun kowa da kowa, sannan mu ɗauko ma'ana mai zurfi wanda za a taya a yi tunani, dogon tunani. Alawashin ma ya fi ƙarfinka, za a yi abin nan ɗinsa. A ce a ɗauko lirabi, mun san lirabi ko bai kai haka ba. Amma ya kamata wanda zai zo masallaci ya zo da littafi. Ko yanzu mai muke magana? Ba a ja baki ne a fasara ba, alaran ma ya ja mala ya fasara ba shi muke ba. Bambancin masallacinmu da sauran masallatai, za ka zo da littafi. Baƙo, mun san kai baƙo ne. Mun tabbatar kafin haka da haka za ga ya je ya tattaro littattafai, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, wanda ya sauƙaƙa ya zo da shi. Kuma wanda ya zo, wanda ya zaɓi nan, za ga ya nemi ɗan kusa-kusa inda zai zo ya leƙa. Inna khayrakum qarni thumma alladhina yalunahum, sannan jama'an da suka biyo su, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suka biyo su, thumma alladhina yalunahum, sannan na uku. Qala Amran ahadu ruwatil hadithi, ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, fala adari, ni dai ban kai wani ne wacce haka, fala adari, ban sani ba mai annabi a ƙara rasulullahi ba da ƙarnihi marrataini aw thalasa, shine abin da na manta. Sai da ce bayan daga jama'a na sai wanda suka biyo su, sai wanda suka biyo su, kaga biyu kenan, uku kenan ko? Shin an ƙara wani ko ba ƙara ba? Wannan dai tabbas ya faɗi su. Bayan ƙarninsa ya faɗi biyu, to shin ya kai uku ko bai kai uku ba? Shi ne yake shakka. To daga wayannan jama'a al'umma sabai sun ƙare, tabi'ai suka ƙare, wanda suka ga tabi'i tabi'ai suka ƙare. Daga nan ya zama gari duk an wa'yancan sun ƙare, masu tasowa sun taso. Su kuma ga halayensu, wala adari ainihin ba na ƙarnihi marrataini aw thalathan thumma yakunu ba'dahum qaumun. Daga nan sai wasu mutane su taso bayan su. Thumma yakunu qaumun ba'dahum yashhaduna wala yastashhaduna.
Ma'ana sukan zo su yi shaida, ba a ma neman shaida su saboda ba gaskiya suke ba. Sukan zo su yi shaida tun kafin a ce a za shaida, ni ne shaida, ni ne shaida. Wani abu ne wanda za ka kai shi kaban wasa, wai kaban wani mawaƙi ne ke cewa yana wasa, wani yana cewa daga airport har zuwa barikin sojan nan duk filayen kakanku ne, ka je kotu zan maka shaida. Shi ya faɗi ne da hoton shi, amma mutanen zamanin san haka suke. Yana yaban wani attajiri, yana cewa ai daga airport ɗin jirgin sama har zuwa barikin sojan nan duk gabaki ɗaya filin kakanninka ne. Ka kai su kotu ni zan zama shaida. Dariya ake in ya faɗi, ana ta dariya, amma halayyar mutanen ne haka. Yanzu in ka tsaya ka ce gaskiya ne, yanzu kana da kuɗi kowa zai ma shaida. Zai ma shaida. Don haka suna shaida kuma ba a karɓan banka, ba a neman shaida, musu ma za su yi shaida. Saboda da wannan ne malamai in ka dubi magana zai ce wanda ya zo ya ba da shaida tun kafin neman shaidarsa ba a karɓa ta. To ko da dai magana ce mai zurfi, kada ku ɗauke ta a gajarce haki, ku duba dogon bayanin abin da malaman shari'a suka yi magana akan wayannan shaidu. Wa yakhununa, za ka samu mutanen nan na wannan zamanin maciya amana. Khawana. Yakhunu mazansu da mata. Ba wai a shaida kaɗai ba. Za ka ga a ainihin mata takan ha'inci mijinta, mijin ma ya ha'ince ta. Ko a samu akasi, mata ta kirki mijin ya ha'ince ta, ko mijin maha'inci, ita maha'inciya mijin da kirki. Ai ta zama doya da manja. Ya khunu. Tunda yanzu irin abin ai duk khiyana ne. ‘Ya'yan nan ba su suka lalace da kansu ba. Wallahi malam daga iyaye ne, nu'ibu zamanina ku wal aibu fina. Muna zargin zamanin nan mu aibi na cikin mu. Don dai babu yadda za a ƙarshe uba ne ya ce lallai ku je masallaci. Ita kuma uwar sai yanzu ta sako su. Ko kuma da suka tashi sai da suka je gidan ƙawaye yanzu suka shigo. Duk da ganin hijabansu hijabai ne na gidan sunan da ake magana. Hijabinsu na jan ƙasa irin na suna ne. Amma kuma abin da ke cikin hijabi ba sunna. Tunda duk inda za ka gan su aina za ka yaba baban sa ka ce kai wannan ƴaƴan manyan mutane ne. Ashe sharri ne. Don hijabin su gaskiya babu alama na ƙasa cikin cikakken hijabi ne. Tunda yana jan ƙasa. To amma kuma ga halin su. Wa yakhununa. Suna ha'inci, sukan ci amana. Cin amana bai tsaya a aure ba, cin amana a sana'a, cin amana a kasuwanci, cin amana a aiki, cin amana a kaza. Ba su ɗauki cin amana, cin amanan da sama cin amana wanda aka gansu. Kamar wata doka ta ƙasa, laifinka in aka kama ka shine ka yi laifi, amma ba a kama ka ba ka yi laifi ba. In dai ba a kama ka ba, ba ka ci hanci ba. In dai ka iya lankwasa maganan ba ka ci hanci ba. Laifinka ka zama wawa ka ci hanci har a gano ka karɓi wani abu kamar shi ne laifi. To abun na gidaje, abun na har makarantu, abun na har a mu'amaloli. Wa yaqulu wala yu'tamanuna, ba a ba su amana, har ka ba su amana sai sun ci ma amana ka. Wa yanzuruna, suka ji alwashi. Wala yafuna, ba su cikawa. Shugabanni, mun yi muku alkawarin titi, mun yi alkawarin makaranta, mun yi alkawarin za mu ba ku aiki, mun yi alkawarin za a yi muku kaza, mun yi har wancan ake ta an yi alkawari za a ba ku kuɗi. An yi Bahaushe ya ce idan mutum ya ce zai ba ka riga ka kalli ta wuyan shi. A'a, ba haka ne ba. Hausa.
Ba haka ne ba wasu nake so. Kana kwatankwacin wanda zai ba wa yaro riga, amma kuma ta wuyan yaron kake nema. Rigar da take jikinsa rigar yaro, yara ya samu ya kakkarɓa ya kakkarɓa ya sayar ya ɗinka rigar. Sannan ke nema zai je zai musu ɗinki. Shi kuwa ta wuyan yaran yake nema. Za a ba ku aljanna kamar da ana ce to za a sa za a kusa shi a aljanna. Shi ɓarawo ne. Yanzuruna wala yafu. Abin da ta kai mutum ya zo ɗakin Allah zai je na yi muku alƙawarin kaza. Na yi muku alƙawarin yashi kaza, na yi muku alƙawarin buhu kaza, na yi muku alƙawarin in lokacin ya yi a tuntuɓe ni. In an tuntuɓe ce a yi haƙuri.
Kama muna cikin wannan tsundum.
Na? Ana tsundo. Iya wuya. Wannan kawai sai abin da ya yi ne ku tunda sai aka ce bayan makani biyu za a shiga irin wannan. To kuma waɗannan mutane ba daidai zargi ne. Cin amana. Alƙawari ba na cikawa. Wa yadhharu fihi musiman. Za ka ga sun yi ƙiba. Saboda ba halal ake nema ba. Duk mai neman halaliyarsa sai ka samu ainihin da abun nan. Ko da halitta ce ta abun nan za ka ga dole za ka gan shi cikin irin wani ne. Akwai halitta. Amma akwai ƙiba ta jin daɗi daban ce da ƙiban halitta. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Hadisi na 3673. Muslim fi sahihihi. Hadisi na 2540. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي. Kada ku zage sahabbai. Falau anna ahadakum inda a ce ɗayanku anfaqa mithla uhudin zahaban, anfaqa zahaban mithla uhudin, ya ciyar da zinariya daidai da girman dutsen Uhud, ma balaga mudda ahadihim, ladansa ba zai kai mudun ɗayansu ba, wala nasifa ko rabin mudu. To wannan ainihin kenan. Wa huwa ay Allahu al-aziz al-hakim. Wa huwa al-aziz al-hakim, ay Allah buwayayye ne, Allah mai hikima ne fi mulkihi wa sun'ihi. Yarfa'u man yasha'u bima sha'a, yana ɗaukaka wanda ya ga dama da abin da ya ga dama. Wal iktisaru ala sahabati, ainihin tsayar da rayuwar takaita ala sahabati wa man ba'dahum wa hum tabi'una kafin fi bayani fadl sahaba. Sahabbai da na bayan su wannan ya ishe su daraja. Al-mab'uthu fi ko fadl sahabati al-mab'uthu fihim, wanda aka aiko manzo cikin su, wanda aka zo musu da sako, mab'uthu fihim annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
ala man adahum, akan wa'anda ba su ba. Sahabban nan da aka aiko manzon Allah cikin su sun fi kowa, sun fifita akan wa'anda ba su ba. Mimman bu'itha ilaihim wa amanu bihi, suka yi imani da shi, min jami'il insi wal jinni ila yawm al-qiyamah, lianna kulla qarnin khairun mimman yalihi. Duk wani karni mai tasowa ya fi shi muni. Aya ta 4, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wannan wata kyauta ce ta Allah da ya bayar da ita ga wanda ya ga dama, ya ba sahabbai. Ai annabiya wa man dhukira ma'ahu, annabi da wanda aka ambace tare da su. Wallahu dhul fadlil azim. Fa min fadlihi, yana daga cikin falalarsa irshadu man yasha, shiryar da wanda ya ga dama minan nasi, fa yuwaffiquhu, ya datar da shi littiba'il huda, thumma yuthibuhu, daga nan ya bashi lada bid darajatil ula fi dunya wal akhirah. Allahumma amin.
Amin.
Wa min zai shigo kuwa ina ganin a wannan kaga matashiya ce ta can gaba ku. Wa min shar'i nailil aywa ula al-ilmu wal amalu bihi. Wannan yana gaba.
Wa man wajada ilman wa lam ya'mal bi muqtadahu zadahu al-ilmu mashaqqa fil hayati. Wa yasiru al-jahilu afdalu minhu. فاليهود لما تركوا العمل بالتوراة ولم يؤمنوا بمحمد ضرب الله بهم مثلا ليعظ هذه الأمة عن الاقتداء به. Kun ga dole yana gaban karatu, kuma gashi karatun da daɗi.
Akwai daɗi.
Kaman a yi shigo.
Ba bacci. Ba bacci.
Ban ji ba.
Yau ba ya bacci ba. Ba bacci.
Eh, oh to. Ai na gaban ma wanda yake na gaban. Na gaban kusan ya fi wannan. To Allah ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
In ma mun mutu, Allah ka ba mu ladan sa kafin rana ta yau.
Amin.
Amma kaman kada a baya. Wani Allah hakika ba nan da so tsaya ba. Rabin inda zan je bai ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم.
Amin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
رب اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
رب ارحمهم كما ربونا صغارا.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
الحمد